A yanzu yanzu rahotanni daga cikin gidan ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa ƙasar tare da kwamandojin sojinta na ruwa sun yi babban shirin kame waɗansu jiragen Flotilla Sumud wanda ke dab da ƙarasowa yankin ruwan na ƙasar Isra'ila. Rundunar Isra'ila a halin yanzu ta gama shirin ta tsaf domin kame waɗansu ayarin jiragen Flotilla da ke gab da shigowa yankin iyakokin ruwan ƙasar, yayin da ta tabbatar da cewa ta gama shirin ta tsaf domin kame ayarin jiragen waɗanda masu kare rajin ɗan adamtaka da kuma kayayyakin agaji ke shaƙe a cikinsu. Gidan rediyon Kan na ƙasar ta Isra'ila ya tabbatar da cewa kwamandojin ƙasar sun gama shirinsu ta hanyar yin amfani da ƙarfi gurin kame waɗansu daga cikin ayarin jiragen a saman teku, yayin da aka ayyana shirin ƙasar na nutsar da wasu daga cikin jiragen. Sai dai rahotannin a gefe ɗaya sun bayyana cewa ƙasar Isra'ila ba za ta ja jiragen gaba ɗayansu ba, amma za ta ɗauki tsauraran matakai akan wani sashi daga cikin jiragen. Isra'ila ta cimma ƙudurin kame wasu daga cikin masu rajin kare 'yan adamtakar da dama daga cikin jiragen, sannan kafin gabatar musu tambayoyi sai kuma ta ƙara kora su ta babbar tashar Ashdod domin komawa garuruwansu. Wannan babban ayari na Flotilla ya tashi daga ƙasar Spain a ranar 31 ga watan Ogas, kuma an tabbatar shine mafi girman ayarin jiragen Flotilla Sumud, wanda ya ƙunshi akalla jirage 50 daga ƙasashen duniya 44 zuwa yankunan Gaza domin rushe shingen binciken da aka yi a ƙasar Isra'ila. Jiragen waɗanda yake da 'yan gwagwarmayar kare rajin ɗan adamtaka suna shaƙe da kayayyakin agaji domin isa ga yankunan Gaza wanda yake fama da matsanancin halin yunwa. Tawagar manyan jiragen na Flotilla a halin yanzu sun isa babban sashin teku wanda aka gina shi da High Risk Zone, wanda a baya an sha kai wa jiragen hare-hare ta hanyar amfani da makaman drones tare da kame waɗansu daga cikin jiragen. Hare-haren ƙasar Isra'ila kan manya-manyan jiragen agaji sun sha jawo takaddama tare da matsin lamba ga ƙasar tun biyo bayan hari akan wani jirgin agaji na 'yan ƙasar Turkiyya wanda aka tabbatar ya kashe al'umma da dama. An tabbatar cewa bayan harin da ƙasar Isra'ila ta kaddamar a kan jirgin agajin ƙasar Turkiyya a shekarar 2010 wanda ya hallaka jama'a da dama, idan ƙasar Isra'ila ta ƙara ɗaukar irin wannan mataki gurin kamewa tare da nutsar da waɗannan jirage, zai jawo ɓarkewar babban cece-kuce a faɗin duniya, musamman takaddama tsakanin ƙasashe. To sai dai a cikin wani rahoto da ya ɓulla a daren jiya, Firaministan ƙasar Italy wato Meloni ta yi kiraye-kirayen gaggawa akan a dakatar da tawagar Flotilla, ma'ana su dawo gida, kowa ya koma ƙasarsa. Ta abin da ta ayyana da cewa a halin yanzu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar da sabon ƙudurin tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma yankin nazirin Gaza, yayin da ake sa ran amincewar ƙungiyar Hamas a ɓangare guda, ita kuma ƙasar Isra'ila ta tabbatar da amincewa akan ƙudurin. Meloni ta yi kira akan cewa jiragen su dakatar da isa guraren da suke son zuwa don kada su jawo ɓata shirin da ake yunkurin yi na shugaba Trump na yunkurin tsagaita wuta tare da janyewa daga yaƙin baki ɗaya a cikin zirin na Gaza. Sai da alamu fa kiran na Prime Minister ta ƙasar Italy Meloni bai samu karbuwa ga ayarin da ke jan tawagar jiragen na Flotilla Sumud ba.